Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan abin da ya shafi order blocks. So first thing first, menene order blocks? So idan aka ce order block, simply ana nufin zone ɗin da ya zama akwai orders da aka yi filling da yawa, wanda smart money suka yi filling orders ɗin da yawa, wanda suka yi making market ɗin ya yi moving, aka samu movement a market ɗin, aka samu high volatility a market ɗin, wato an samu kamar volume imbalance, market ya yi pushing aggressively away from a particular level. So level ɗin da market ya yi pushing ya tafi ya bar shi in an aggressive way, level ɗin shi ake kira da order block. So kamar yadda kuke gani, wannan chart ne na using MT4. A yau zan yi amfani da MT4 wajen making analysis ɗin. So this is an MT4 this inda zan yi analyzing market ɗin, wanda in kuka duba, the date is 13 July. Bari mu ga which year, 2023. So this is where we are analyzing. So 13 July 2023, this is Euro USD. So given that, in kuka duba, the market was moving in a downtrend. Bari mu ɗauki wannan wajen. The market was moving in a downtrend. Daga baya market ya dawo in an uptrend, yana moving in an uptrend. Da ya zo level ɗin nan kuma sai ya sake yana preparing ya canja direction ɗinsa. So first, bari ma in yi using wannan level ɗin in capitalizing lokacin da market yake moving in a downtrend. So yanzu idan kuka duba yanzu, I want you to focus your attention on this level, wannan level ɗin, wannan swing high ɗin da market ya making kafin ya fara moving in a downtrend. Yanzu in kuka duba a daidai wannan level ɗin da market ya ɗan yi consolidating kafin ya yi pushing higher. In kuka duba wannan level ɗin, akwai liquidity level da yake resting a saman wannan level ɗin. Bari in yi highlighting ɗinsa da wannan. Sorry, so let me highlight. First, akwai high ɗin da market ya forming a nan, wanda market ya punching through it, ya running liquidity da yake resting a saman high ɗin. Sannan market ya sake dawowa. Though this liquidity level ɗin da market ya pushing a nan, market bai sake dawowa ya wannan into the wannan ya yi clearing liquidity ba. But later on in the day za ku ga inda market ya je clearing. So let me just get this away. So my focus is on this level inda tun da market yana moving sideways but in an upward direction, in an uptrend. Sai ya zo wannan level ɗin, ya zo wannan level ɗin, ya ɗan yi consolidating. Sannan yanzu kuma yana preparing kamar ya canza direction, ya dawo downtrend. So abin da nake so in calling attention ɗinku into, first, this is the up move. Then the market started moving the down move from here. Ya yi pushing, ya ɗan yi consolidating ƙasa, sannan ya ci gaba da pushing. A wannan wajen ne aka samu change in market structure. Market ya canja complete direction ɗinsa. A nan market yana making lower high. Kun gani, daga nan market ya making higher high, ya making lower high, ya making low, ya making duk wannan level ɗin gaba ɗaya za mu iya kiransa da another high, but the market failed to break this high. Sai a nan da ya zo ya running liquidity da yake resting a nan, high ɗin, a subsequent high da kuma old high da market ya creating a nan. So this is a protected level in the smart money. They cannot risk the market to go beyond that. Daga nan market ya making lower low a nan, ya making lower high. From here sai aka samu change in market structure. Market ya making lower low, lower high, lower low da sauransu, ya ci gaba da moving in that direction. So attention ɗinku da nake so in yi calling to is this level inda market ya making last swing high before the down move ɗin da market ya fara making. So idan muna so mu yi labeling order block, the first thing is to look at a level where market is changing the direction.
Wanda shine wannan level ɗin anan. For example, this is the first level da muka ga market ya fara making lower lows. So idan mutum ya identify level ɗin, the next thing is, idan uptrend ne, market ya yi changing from an uptrend ya dawo downtrend, meaning from a bullish market, market ya canza ya dawo bearish market. To sai mu yi highlighting. Idan bullish market ne, kun ga candles ɗin da nake representing bulls shine green candle, black kuma shine bear candle. So idan bullish market ne, so what you are going to do is sai ka ɗauki wannan ɗinka, sai ka zana level ɗin da ya zama last up candle before the down move. Akwai last up candle before the down move a nan, gashi nan. Idan kuka duba, ina ne down move ɗinmu? Wannan candle ɗin da market ya form, this is the down move. Market ya pushing down, da ya pushing down, sannan ya making lower lower high, sannan ya ci gaba da pushing a downward direction, ya making lower low. So this is the level. So yanzu a nan, for example, this is the level ba. Sannan kuma idan mutum zai highlighting abin da ya shafi order block, you have to mark the opening of the candle, which is down here, saboda ajiye wannan gefe, saboda idan kuka duba, green candles suna fara opening ne daga ƙasa su yi sama, saboda they are moving in an upward direction. Black candle kuma suna fara opening ne daga sama sai su yi moving ƙasa. Yanzu nan ne opening candle na wannan black candle ɗin, closing ɗinsa nan. Opening na wannan green ɗin shine nan, closing ɗinsa nan, wato opposite direction ne wannan ɗinsu. So yanzu opening of this candle, bari in zoom in. Opening of this candle is right here. Nan ne opening ɗinsa. Sai mu yi highlighting. Idan kuka lura da na yi highlighting, da market ya pushing in a downward trend, wannan down candle ɗin da market ya form, sai da ya sake dawowa. Kun ga nan yanzu sai da aka samu somewhat a green candle, ya dawo ya mitigating wannan order block ɗin. Kun ga mitigation ɗin da nake magana? Ya dawo ya mitigating order block, ya yi pushing down, ya yi failing, ya dawo, already ya mitigating ɗinsa, sannan ya ci gaba da rolling in a downward direction. Wannan first level ɗin mu kenan. The second level da za mu yi marking, for example, another, bari mu ga another order block inda market ya moving in an aggressive manner. Wannan first level ɗinmu, amma bari in yi highlighting ɗinsa da horizontal wannan, saboda na san the market will zai sake dawowa ya ƙara mitigating level ɗin nan, proper mitigation. Yanzu bari mu duba, because the level is a strong level. Okay, to anan market ya yi breaking level ɗin. So already first mitigation ɗin ya isa a market ɗin. Yanzu bari mu goge wannan. Let's take the subsequent example da nake so da in nuna inda aka samu proper market change in market structure. Wannan zone ne, market was moving in an upward direction, sai ya canza ya dawo down trend. To the first thing I want to call your attention to shine ina ne market ya making aggressive move, ina ne down move ɗin ya fara. The down move za mu iya cewa ya fara daga nan, duka up ne aiko. Daga nan ne market ya fara moving in a downtrend. Daga nan ya fara tafiya in a downtrend, yana ya ci gaba da tafiya in a downtrend. To yanzu, for example, let's focus on this. Yanzu nan duka zamu yi, nan ne a last up before market ya fara moving down, lower low, lower high, yana moving lower lows, lower high, lower lows, ya ci gaba da tafiya in a downtrend. So it is fair to say daga wannan green candle din shine zai zama yanzu zai serving as order block ɗinmu, shine last green candle before market ya ci gaba da moving in a downtrend, shine ya fara initiating downtrend ɗinmu. Saboda duk wannan wicks ɗin da kuke gani ai duka uptrend ne, market yana breaking higher highs. A nan ne market ya making lower high. So yanzu a wannan level ɗin, idan muka je muka zana wannan ɗinmu, muka highlighting zone ɗinmu, bari in yi zooming ɗinsa da kyau. This is the opening of the candle nan, the last green candle, the last up candle before the down move. Idan muka yi highlighting ɗinsa muka ja, yanzu to ku duba An samu proper mitigation, saboda this is the last lower high da market ya making kafin ya fara moving, yana making lower lows, lower high, lower lows. To ku duba da market ya dawo, ku duba this level. This is the last up candle before the down move. What happened? Market came back, ya yi mitigating order block din. This is a valid order block. Ya dawo order block din, sannan ya ci gaba da moving ya down trend. Yanzu anan da mutum ya yi placing order sa, for example, ka yi placing lokacin da market ya yi making wannan order block din, ka yi highlighting ɗinsa, ka sa pending order ka. Let's say mutum ya ɗauko pending order sell limit, ya sa a wannan wajen, ya sa stop loss ɗinsa a saman high ɗin, either this high or high ɗin nan gaba ɗaya, but this high is too much, so maybe ka sa shi a saman order block ɗin here, which makes what? 17 pips. Kana risking 17 pips a daidai level ɗin nan. You see, yanzu idan kai placing order ka nan, 17 pips is a very insignificant amount. Sannan ku duba da market ya dawo ya mitigate, bai yi breaking ɗinsa ba. Da market ya yi breaking wannan level ɗin, da za mu invalidating wannan order block ɗin. But what happened? The market did not. Yana dawowa ya ci gaba da moving ya downtrend, indicating that this is a valid what? Order block. Again, idan kuka duba a nan, an samu another up candle before the market started making in an move in an aggressive way. So yanzu wannan candle, last up candle nan before this down candle, shi ma za mu iya highlighting ɗinsa as an order block. So bari mu using horizontal wannan. So this is an order block. But amma in kuka duba, the market took a very long period of time kafin ya dawo wannan level ɗin. Bari ku gani. Kun gani, the market was just moving below the order block, bai dawo inda order block ɗin mu yake ba. Tun na manta month, ban duba month ɗin da kyau properly. Bai dawo order block ɗin mu ba sai a wannan level, sai a wannan wurin. In kuka duba kuma a nan kuma ya yi overshooting order block ɗin mu by, idan ma muka calculate, let's see the pips, by how many pips ya yi overshooting order block ɗin mu by 43 pips, by 43 pips, which is a lot of wannan din yana da yawa, risk din yana da yawa. To bari in nuna muku another wannan. In kuka duba yanzu, this is the order block ba, this is the order block da muka highlighting. Yanzu candlestick ɗin da ya forming a wannan order block ɗin is small, ƙaramin candle ne as compared to candle ɗin da ya forming a wannan order block ɗin. Wannan in kuka duba, green candle ɗin is very very large, it's a big green candle. To ta yaya za mu differentiating yadda za mu placing pending orders ɗinmu a wanda yake da small candle da wanda yake da big candle? To simply, wanda yake da small candle, za ka sa kawai opening of the candle, saman candle ɗin, body of the candle, not the wicks, although you can use the body, use the wicks in terms of order block. Amma in kuka duba, ba mu sa order block ɗinmu a wick ɗinsa ba, a body muka sa, opening of the body a nan muka sa wannan ɗinmu. So you will put your pending order here, your stop loss above the wick, which is a very insignificant wannan, 17 pips mun yi calculating ɗinsa. But amma wannan ɗayan kuma, idan kuka duba, idan muka ce mun sa, mun yi treating ɗinsu the same, muka sa stop loss ɗinmu a nan kusan 61 pips, which is a kusan, okay, bari mu wannan ɗinsa zuwa wick ɗin, kusan how many? Kusan 54 pips, which is a lot. So this is where another logic comes in. Idan za ka yi amfani da wanda yake da big candle, simply za ka ɗauki Fibonacci retracement. Gashi nan, Fibonacci retracement, wanda every trader should know about it. So sai ka highlighting daga opening of the body or close anan, in this case in wannan zuwa close of the body, which is this level, wannan black wannan din, tunda shine dama muka sa opening ɗinsa yake, zuwa wannan level ɗin, 50% of the body, which is yanzu, okay, zooming ɗin ba zai yi. Okay, bari in gwada zooming. So this yanzu dai bari in highlighting, ina zuwa. I want to show you the 50% level.
Idan kuka duba 50%, bari in koma lower time frame saboda 50% ɗin ya fito yadda ya kamata. Ku ga 50% ɗin clearly. Sorry, sai mun koma baya sosai. Okay, I'm coming. So let me zoom. Bari in ɗan yi wannan. So 50% yanzu nan, bari mu ga which line ne yake representing 50%. This is 100% of the Fibonacci. Second line ɗinmu yana representing what? By representing komai. Third line 61%. Fourth line shine yake representing 50%, which is idan muka ɗauke shi a nan, which is here, but muna neman Fibonacci wannan ɗinmu ne a nan. So 50% ɗinmu zai dawo wannan level ɗin, shine 50% ɗinmu. So let's delete our Fibonacci. Let's go back to 4 hour time frame. 4 hour time frame. Sai mu koma zone ɗinmu, which is here. So sai mu goge opening of the candle. So this is the 50% through. So anan mutum zai sa pending order sa. To yanzu bari mu ga level na risk da muka rage. Kun ga yanzu ya dawo 34 pips, which is a reasonable amount than maybe 50 something or 33 ma zai zama 33 pips. So which is a reasonable amount. So we can put our this thing here and then let's check and see yanda market din ya dawo ya yi mitigating level din. In kuka ga ya dawo ya yi overshooting ɗinsa by how many pips? Bari mu ga overshooting ɗinsa da yi. Kun ga ya yi overshooting ɗinsa by 23 pips. So you are safe. So this is a proper mitigation. Ya yi mitigating ɗinsa by 23 pips, and your this thing is what? Is 34 pips, almost 11 pips away from your stop loss, which means you are safe. So market daga nan kuma sai ya fara rolling, ya ci gaba da rolling ya down trend, wanda yanzu presently wajen da muke kenan. So wannan concept ɗin shine concept na order block. So idan mutum yana dealing da candlestick, yanzu a nan ma kun ga in kuka duba a daidai level ɗin da muke, wannan level ɗin, this is another order block the market ya yi forming. So we are hoping the market will push back, come back, mitigate this order block and continue moving in a downtrend. Da zaran ya yi breaking wannan order block din, then it means this is an invalid order block. So yanzu nan ma idan za mu highlighting wannan ɗinmu, this is where the order block is, wanda shi kama idan kuka duba wannan candle ɗin ya yi mitigating ɗinsa. Da za a koma lower time frame kamar 15 minute time frame, za ku ga is a mitigated order block. Bari mu duba. So this is where the market started making the down move. So this is a 4 hour order block. To level ɗinmu kenan nan. Dama mun maka shi as an order block. To ku duba a 15 minute time frame, what happened? The market mitigated it. Sannan ya ci gaba da moving in a downtrend. Ya ci gaba da moving in a downtrend. Sannan in ma mun ɗauki na 15 minutes ɗin ne shi ma yanzu last up candle before the down move is here. Though shi kam da ya dawo, kun gani last up candle before this down move here, market ya dawo ya mitigating ɗinsa a nan. But a nan in kuka duba akwai volume imbalance, wanda idan muka zo a wannan ɗinmu za mu yi magana a kansa. Akwai volume imbalance a daidai wannan wajen, daidai nan, wanda we'll talk about it wannan. So this volume imbalance, we can highlight it. As you can see, the market mitigated the volume imbalance. Sannan kuma sometimes idan muka samu large green candles, for example, there are two green candles, babu any red one, za mu iya treating wa'annan two candles ɗin as an order block. Sai mu ɗauki opening ɗinsu. Opening of these two candles is here. Still by some pips. Problem na spread ya sa market bai dawo ya mitigating ba, bai dawo ya mitigating ɗinsa a nan ba, proper mitigation. But amma nonetheless, idan muka highlighting higher time frame order block, which is 4 hour, this is where we are going to put our order block, right? Sannan in kuka duba, idan muka dawo 15 minutes, za ku ga an samu proper mitigation. Do kun gani a wannan ne. So wannan shine abin da ya shafi order block theory. So a next video za mu yi magana akan Akan breaker blocks, wanda shi kuma yana magana akan yanda mutum zai gane market is changing direction, maybe from bullish to bearish or from bearish to bullish, wanda za an samu kenan shift in market structure. So wannan shine za mu yi magana a next video. Thank you.